من همزه ونفخه ونفثه. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 3 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina 1444, wanda ya daidai da 25 ga watan uku miladiya 2023. A ci gaba da tafsirinmu a cikin Suratul Baqara, muna dai tafsiri ne a cikin aya ta 41, a inda karatunmu na jiya muka fassara wasu sashi na wannan aya ɗin, wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bih wala tashtaru bi ayati thaman qalila wa iyaya fattaqun. Allah ta'ala na cewa ku yi imani da abin da na saukar wanda yake gaskanta abin da ke tare da ku. Wannan gabar zuwa nan mun fassara ta a jiya. Yau insha Allahu za mu tashi a inda Allah ta'ala yake cewa wala takunu awwala kafirin bihi, wanda ke makon da ya gaba ko jiya mun yi bayanin imani, ta'arifin imani a wajen Ahlus sunna wal jama'a, da kuma ta'arifin imani a wajen wasu ƙungiyoyi na addini irin su murji'a, jahamiyya, karramiya da ani khawarij. Sannan muka kawo dalilai akan ta'arifin da Ahlus sunna suka wa imani da nasoshin alqur'ani mai girma da hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duka muka yi wa'annan bayani a karatunmu da ya ainihin gabata. Sannan kuma muka yi bayani akan bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, wani abu ne Allah ta'ala ya saukar. Shi muka ce alqur'ani mai girma an saukar da shi ga ainihin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan muka kawo ayin alqur'ani mai girma wanda suke nuni akan cewa su waɗannan Yahudawa din sun san da zuwan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, sun san gaskiyar shi, sannan kuma sun san wannan littafi da Allah ta'ala ya saukar da shi. Muka kawo ayi muka yi bayani akai. To yau insha Allah za mu dora inda Allah ta'ala yake cewa wala takunu awwala kafirin bi, kar ku zanto ku ne farkon waɗanda suka kafirce wa alqur'ani din ko suka kafirce wa shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ai ma'ana la yaliqu bikum, ba shi dacewa gare ku ku Yahudawa, wa antum ta'lamuna annahu haqqun, kun san cewa lallai shi alqur'ani gaskiya ne, saboda labarin shi ya iske ku a cikin attaura. Sannan wannan manzo da aka aiko shi ma labarin shi ya iske ku a cikin attaura ɗinku, cewa kun san gaskiya ne. An takunu, ku kasance ku ɗin nan awwala kafirin bi, ku ne farkon wanda suka fara kafirce mishi. Sai ce wala ya'ani zalika, Allah ta'ala baya nufin su Yahuda ɗin su kasance wa kunu tsani kafirin bi, na biyu wajen kafirce mishi. Ba ka Allah yake nufi ba. Da aka ce kakku zanto ku ne farkon waɗanda suka fara kafirce mishi, ba yana nuna cewa ku bari wasu sun kafirta da shi sannan kuma ku biyo baya ba, ba shi Allah yake magana akai ba. Za mu ji hikimar da yasa Allah ta'ala ya ce wala takunu awwala kafirin bi, ku zanto ku ne farkon waɗanda kuka fara kafirce mishi. Ibn Abbas radiyallahu anhuma yana cewa abin da yasa Allah ta'ala ya ce wala takunu awwala kafirin bi, sai ce wa inda kun fihi min al-ilm, lalle kuna da ilimi na wannan manzo da muka aiko, kuna da ilimi na wannan littafi da muka saukar da shi, ma laysa inda gairikum, wanda yake wasunku waɗanda suke ba Yahuda din ba, ba su da irin wannan ilimi, ba su da shi. An bayyana wannan ko? To menene hikimar da yasa Allah ta'ala ce wala takunu awwala kafirin bi? Ai ma'ana awwala man kafara bihi min bani Isra'ila, kar ku zanto ku ne farkon wanda suka fara kafirce mishi daga cikin banu Isra'ila.
Sai yake cewa li'annahu qad taqaddamahum min kuffar Quraish wa ghairihim, domin kafiran Quraysha da wasu sun gabace su wajen kafircewa manzan Allah da kuma littafin da Allah ta'ala ya sauka musu, sun gabace su akan hakan. Amma nan abin da ake magana, wa'annan Yahuda da suka yi kawar da garin Yaman suka zo garin Madina suka zauna, suna dakon wannan manzo da aka aiko na ƙarshe da littafin da Allah ta'ala zai ya saukar da shi zai shafa a taurarsu da ainihin injilansu. To ku Yahudawa da kuka zo ka riski wannan manzo, gashi kun gan shi ido da ido, kun fi Yahudawan da suke zaune a wurare daban-daban wanda ba zo nan garin Madina ba. To kai ya zanto ku ne farkon da suka fara kafirce wannan manzo da kuma wannan littafi daga cikin Banu Isra'ila. Amma kafirce wannan manzo da wannan littafi, mushrikan garin Makka da kafiran garin Makka sun gabace su wajen wannan kafirci. Dan manzo Allah sai da zo a garin Makka tukuna yayi kaura da garin Madina. A kenan su wa'ancan mushrikai na garin Makka da kafiran garin Makka sun gabace su wajen kafirci mishi. Amma nan abin da Allah yake nuni a nan wajen shine ku da kuke Banu Isra'ila da kuka zo nan garin Madina, kuka ga wannan manzo da duk alamomin shi da yake cikin littafin, kar ya zanto ku ne farkon da kuka fara kafirce mishi daga cikin Banu Isra'ila. Ku da kuka fara kafirce mishi daga cikin Banu Isra'ila kun fi girman laifi da aibi akan Yahudawan da suke ba su gan shi ba. Ko kun gan shi yanzu ai kuna garin Madina, gashi kun gan shi, duk wasu alamu da suke cikin Attaura sun tabbata ga wannan manzo din. An fahimci maganan ko? Amma su wanda suke zuwa a garuruwansu kamar Yaman ko sauran garuruwa din ba su gan shi ba. Zaka nan ku zanto ku ne farkon waɗanda suka fara kafirce mishi. Shine cewa innamal murad, kawai abin da Allah yake nufi a nan, awwalu man kafara bihi, farkon waɗanda suka fara kafirce mishi min Bani Isra'ila, daga cikin Banu Isra'ila mubasharan kai tsaye. Sai ki tafa inna yahudal Madina, lalle yahudawan Madina awwalu bani Isra'ila, su ne farkon Yahudawan, su ne farkon Banu Isra'ila hudibu bil Qur'an, aka musu magana da ani alqur'ani mai girma, su ne farko. Da haka nafa kufurun bihi, kafircewa da suka wa alqur'ani yastalzimu, yana lazumta cewa annahum awwalu man kafara bihi, su ne farkon waɗanda suka fara kafirce mishi min jinsim, daga cikin jinsinsu. Wannan shine magana ta Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala. Wannan shine hikimar da yasa Allah ta'ala ya ce wala takunu awwala kafirin bi, shine hikima din. An fahimci wannan ko? Shine wannan da ya ce wala takunu awwala, ya ce kafirin bi ɗin nan, wannan bihi ɗin nan mana suka ce wannan damir na bihi ina yake komawa? To a nan ma'abuta ilimi ikhtalafa ahli ilm fi ma ya'udu, sun yi saɓani wannan damir na bihi ɗin nan zuwa ga menene yake komawa. Zancen farko shine zancen Muhammad da kuma an Arrabi bin Anas da Ismail As-Suddi da Muqatil bin Sulaiman da Abul Aliya. Su suna ganin wannan lafazi ya udu ila Muhammad, yana kuma zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wala takunu awwala kafirin bi Muhammad. Wannan bihi din ana maganar manzo sallallahu alaihi wa sallam, har ku zanto ku ne farkon da suka fara kafircewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda dama can ku kun riga ya kun san da shi, kun san sifofinsa, kun san komai nashi. Min muka ambata a jiya, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. An bincin wannan ko? Sun riga sun san manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. To sannan kuma zance na biyu shine zance Ibn Jurayj da Imam Tabari rahmatullahi alaihim ajma'in, suka ce alquran wala takunu awwala kafirin bihi wala takunu awwala kafirin bil Qur'an, kar ku zanto ku ne farkon wanda suka fara kafircewa alqur'ani. Tare labarin alqur'anin shi ma ya zo a cikin littafin ku na At-Taura, ga ne da littafin nan yake. An bayyana wannan ko? Nan ma Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala yake cewa wakilal qawlani sahihun, duk zantukan nan guda biyu da miri ɗin nan duk zai koma wannan abubuwan nan guda biyu. Da haka nan zancen nan guda biyu na Arrabi bin Anas da Ismail As-Suddi da Muqatil bin Sulaiman da Abul Aliya da suka ce ad-damir ya'udu ila Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam, da kuma gana Ibn Jurayj da Imam Tabari cewa ad-damir ya'udu ila al-Qur'an, ya ce dukkan waɗannan zantuka guda biyu sai sun inganta, duka daidai ne shi. Sai ce li'annahuma mutalazimani, domin suna lazimtan juna al-Qur'an wal Muhammad din. Li'anna man kafara bil Qur'an faqad kafara bi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Duk mutumin da ya kafirce alqur'ani ya kafirce manzo Allah, dan manzo Allah shi zo da alqur'anin duka. Wa man kafara bi Muhammad, wanda kuma ya kafirce manzo, Faqad kafar bil Qur'an, ya kafirce alqur'ani. Bai yiwa ka ce ka iman da manzon Allah amma baka da alqur'ani ba, ba gaskiya ba ne, baka iman da shi ba. Bai yiwa ka ce ka iman da ainihin alqur'ani amma baka iman da manzon Allah ba, ba zai yi hakan nan ba. Ko zai yi misali kenan? Ba zai yi ba. Da haka shi sai yake maganan kilal qaulaini sahihun, duka sun inganta. Amin wannan ko duka suna da wannan. Da haka shine Allah ta'ala ya kira kai ya zanto ku ne farkon waɗanda suka fara kafircewa alqur'ani da ainihin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kar ku zanto hakan. Sai Allah ta'ala yake cewa wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Kada ku saida ayoyina da kuɗi ɗan kaɗan. To nan shi ma ikhtalafa ahlul ilm, ma abota ilmi sun yi saɓani fi ta'wili hada, wajen fassara wannan gaba din, wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Kar ku sai da ayoyina da kuɗi kankani, ya haƙiƙanin fassarar yake. To Abul Aliya rahimahullahu ta'ala yana cewa abin da Allah ta'ala yake nufi dan saidawa din shine la ta'khuzu alaihi ajran, kada ku lada akan shi, kar ku lada akan shi. Mana ayoyin alqur'ani bai buƙatan sai an biya ka sannan za ka yi wa'azi, bai buƙata sai an biya ka sannan za ka faɗi gaskiya a cikin addini. Ka amshi kuɗi don ka karantar da mutane, ka anshi kuɗi don ka faɗi gaskiya, shi ne yake magana wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Idan ka haka nan ka sai da ayoyin Allah da kuɗi wanda suke ƙanƙani, idan ka haka nan. Sai ce fa huwa maktubun indahu. Sannan kuma wannan magana abu ne rubutacce a wajensu, wala tashtaru bi ayati thamanan qalila rubutacce ne a wajensu fil kitabil awwal, al-littafin farko shine at-taura. Yanda aka ce musu ya bi Adam, ya kai dan Adam, allim majjanan kama ullimta majjanan, ka karantar da mutane hakan nan ba kuɗi kamar yadda kai aka karantar da kai ba ainihin kuɗi. Yace wannan rubutacce ne a cikin littafin at-taura. Haka nan bai kamata a ce su Yahudawa gashi rubuce a cikin littafin su allim majjanan kama ullimta majjanan, daidai yake wala tashtaru bi ayati samanan qalila. Ma'anar su ɗaya, sai dai lafazan suka bambanta, na Qur'ani daban, na at-taura kuma daban. Cewa faɗin gaskiya sai an baka kuɗi, ko saboda abin da yake samu akan tabarkin da yake kai zai saka ɓoye ainihin gaskiya ɗin. Yin haka shi ma kaman ka sai da ayan alƙur'ani ne da kuɗi ƙanƙani. Ga gaskiya ta bayyana, ka ƙi faɗinta saboda abin da kake samu, kana gani idan ka faɗa za ka rasa shi. To yin haka nan shi ma kaman ka sai da ayun ne da kuɗi ƙanƙani shi ma. Ko kuma ka ce kai ba za ka yi wa'azi ba, za ka karantar ba sai an biya ka, to shi ma wannan ka sai da ayan alƙur'ani da kuɗi ƙanƙani. Duk zan bayani akan wannan, ya halatta mutum ya anshi lada wajen karantarwa ko bai halatta ba. An bayyana wannan ko? To wannan asari da Abul Ali ya kawo isnadin shi hasan ne shi, da yake cewa ya bi Adam allim majjanan kama ullimta majjanan, wanda Imam Tabari rahmatullahi alaihi ya fitar da shi a cikin tafsirin shi. Sannan Suddi shi kuma ya ce la ta'khudhu dama'an qalilan, kada ku riƙi dan wani abun kwaɗayi ƙanƙani, wa taktumu ismallah, ku ɓoye sunan Allah, ku ɓoye gaskiya da ta tabbata a cikin littafin, kuma ga gaskiyan ta zo kuna ganta ƙuru-ƙuru yanzu an. Shine manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam da aka aiko shi da kuma littafin da ya zo da shi. Kar ku amshi kuɗi, ku ɓoye, ku ji baɗa, ku ce ba shi ba ne manzo ɗin. Ko kuma ba kuɗin ban aka baku aka ce ku ɓoye, a'a, dama can ana ciyar da ku, ana baku maƙudan kuɗi, mabiyanku daga zaran kun gaya musu cewa wannan manzon fa shine manzo na ƙarshe, littafin nan kuma ya shafa wannan attaura namu, za su guje ku, sai ku rasa kuɗin da kuke samu. To ku yi haka ne, ku faɗa, idan kun rasa Allah zai maida muku da abin da fi shi alkhairi. An fahimci wannan ko? To a nan wajen akwai zantuka guda uku na ainihin malamai. Menene shi ma wannan da ake magana a kan shi, wala tashtaru bi ayati thamanan illa, bayan wancan magana ta Imam Abul Aliya da Isuddi, to nan akwai zantuka uku. Na farko, annahu ma kanu bi ya'khuzunahu Min ard duniya, abin da suke amsa, ake ba su, ake tara musu daga wajen mabiyansu na wannan kaddara ta duniya. Idan suka ce wannan manzan shine manzo na ƙarshe, dama suna gaya mutane ai wannan manzo na ƙarshe daga cikin Yahuda zai fito. Sai kuma gashi wannan manzan ya fito a cikin Larabawa. Sannan kuma wannan littafin da zai zo da shi ya shafa abin da yake cikin Attaura. Da haka za a daina amfani da Attaura, za a koma ana amfani da abin da yake cikin wannan littafin. Duk da cewa akwai abin da yake cikin Attaura din, shi littafin nan ya gaskanta shi. To in suka zo suka ce shi ne din, bayan sun ce daga cikin Yahuda zai fito daga cikin Larabawa ba, kuma a ce littafin ya shafa abin da yake hannunsu a yanzu, wasu hukunce-hukunce suke kai za su canja su kuma sabon hukunci. Wannan abin da ake tara musu, ma ya akhuzunahu min ardi duniya ɗin nan zai kubuce musu. Shine Allah yake jan kunnuwansu, kar ku yi hakan. Kun yi imani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kun yi bauta tare da shi, kuna kan addinin shi, sannan kuma abin da yake cikin littafin ku ya karantar da ku, kun gamsu da abin, kun ga abin gashi kuru-kuru a yanzu, sannan ku ƙyale su da duniya. Da haka ku iman da manzon annan Allah ta'ala zai ba ku anin lada guda biyu, ladan da kuka yi akan Yahudanci da kuma ladan da kuka samu akan Musulunci. Haka kuma Nasara. Wannan zancen farko ke. Na biyu kuma suka ce baqa'u ri'asatihim alaihim, shine suna buƙatar wanzuwar shugabancinsu akan mabiyansu. Dan yanzu idan suka ce sun imani da manzo din sallallahu alaihi wa alihi sallam, mabiyan za su iya rabuwa kashi biyu, wasu bi su, su ma sun imani da manzon, wasu kuma su kauce musu, za su samu wasu shugabanni ba su ba. Sannan ita gaskiya inda take kowane lokaci shine masu binta 'yan kaɗan ne, da haka za su ga za su bi su su imani da manzon, za ga 'yan kaɗan ne su. Waɗanda su masu musu tawaye su zauna akan addininsu na Yahudanci ba su imani ba, za su fi yawa. Da haka su rasa shugabanci kenan, wasu sabbin mutane na ƙasansu za su kuma shugabanni a yanzu. To shi ma wannan shi ya hana su su bi manzo ɗin sallallahu alaihi wa alihi sallam, shi ya hana su wannan. Sannan kuma zance na uku shine akhdhul ujra ala ta'limid din. Su Yahudawa ba sa karantar da kai addini, ba za su maka wa'azi ba sai sun anshi lada a hannunka, sai ka biya su, sai ka biya su da za su yi haka. To duk wannan zancika guda uku da muka ambata a nan duka sun shiga ciki. Duk ya auku. Da wata kaddara ta duniya da suke samu don shugabancin da suke da shi, da kuma duk lokacin da za a zo a yi za a biya. Ga har yanzu Nasara na yi, duk Lahadi in aka je coci an kawo kuɗin baiko, ba ana yi ba duka akai? Sai an biya duka akai. Duk Lahadi sai an biya kuɗin baiko, kuma wannan kuma wajibi ne shi. Za ka da kowane coci, ba kamar masallacin ba ne shi a nan. In ka zo wucewa duk masallacin ka gani ka shiga kai sallah abinka, wuce abinka. Su ko duk coci akwai rajista, an san memba na coci ɗin. Wani wanda ba ɗan cocin bai zuwa cocin. Haka an san adadin mutane, an san komai nasu daga ake, kuma ana san wannan kuɗi a hannunsu. Ana san wannan abu a hannunsu daga ake. To da haka nan duk mutumin da ya zanto hadafin shi wajen karantar da addini shine duniya, wannan mutum ya yi kamanceceniya da Yahudawa. Sai dai wajen wa'azi da karantarwa ka yi shi gwargwadon ikonka. Amma lokacin da aka ce zo ka karantar da mutane, kana da ikon karanta ce ba za a ba sai an zo an yi ciniki sannan a biya sannan ka je ka yi, wannan kuskure ne. Wajen yaɗa da wa'azi wannan kuskure. Dama shi mai karantarwa magajin annabawa ne. Su ko annabawa wanda ma ba su san wa'azin bin suke na su musu wa'azin su an shi addini din, ba buƙatar suke ma a biya su ba. La as'alukum alaihi min ajr in ajriya illa ala Allah. Ban buƙatar lada a wajen ku, lada na wajen Allah kawai da ka azini gwargwadon ikonka. Kuma min ardi duniya wa baqa'i ra'asatihim, da kuma ta'alimud din ala al-ujra, karantar da addini akan lada. Imam Tabari rahimahullahu ta'ala yake cewa haƙiƙanin abin da ake nuni akai, ya ce la tabi'u ma atainakum, La tabi'u ma atainakum, kada ku saida abin da muka baku, min al-ilm, na ilimi, bi kitabi, da littafina, wa ayati, da ayoyinsa, bi samanin khasisin, da dukiya wulaƙantacciya, wa ardin min ad-dunya qalilin, da wata kaddara na duniya kankanuwa. Kada ku yi hakan. Duniyar ka sa gaba da wannan wa'azin naka, da wannan daurar taka, da wannan muhadar taka, shine hanyar kuɗinka. Ka mai da shi hanyar kasuwanci, ka mai da shi hanyar neman kuɗi. Kar ka yi hakan. An binci wannan ko? Yin wannan abin zai sanya ka ba za ka faɗi haƙiƙanin gaskiya ba, za ka dinga ƙoƙarin kana bin abin da mutane suke so. To shine ya ƙara bayan da cewa wa bai'uhum iyyahu, sai da littafin Allah da ayoyin Allah da Allah yake nufi ana aya din shine tarkum ibanata ma fi kitabi, shine barin su wajen bayyanar da abin da yake cikin littafin su, bayanin haƙiƙanin abin da yake cikin littafi na siffar manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, na kuma siffa na ani alqur'ani mai girma. Ba za su bayyana da shi ba duka, za su ɓoye min amri Muhammadin, na al'amarin manzo sallallahu alaihi wasallam, nasu ga mutane, wanda ga haƙiƙanin abin da yake sai a ɓoye don wata maslaha ta duniya, ba za a faɗa ba. Ma wannan babu laifi ɓoye wani ilimi don maslaha, don ana ganin bayan da shi a wani lokaci ba zai kawo gyara ba. Wannan shi ne ake kira jawazu kitman al-ilmi lil maslaha. Nan ana magana a'a, ɓoye wanda kai maslahan kanka ne da abin da kake samu, ba maslaha ta da'awa ba. An fahimci wannan ko? Wa annahu maktubun fi, lalle abu ne rubutacce a cikin littafinsu, annahu annabi, shine dai wannan annabi al'ummi, wanda ke ummi, wanda ke bai iya rubutu bai iya karatu ba, yana nan a cikin littafinsu, allazi yajidunahu maktuban indahu, wanda sun same shi rubutacce a wajensu, fit Taurata, a cikin at-taura, wal injil, injila, sun ga haka din, bi samanin qalilin, dan kuɗi ɗan kaɗan da suke samu. Wa huwa ridahum bir riyasa, sun amince gara su samu fushin Allah da shugaban da suke kai ya kuɓuce musu. An bincin nan ko? Ala atba'i, akan mabiyansu, min ahli millati wa dini, ma'abuta addininsu da kuma tafarkinsu. An bincin nan? To haka suka ɗauko su. Haka kenan anan wannan ba ya tsaya kan Yahuda bane. Dama mun riga mun sha kawo ka'ida karatu mu a can baya, shekarun suka wuce baya, muna cewa kullama ja'a fil Qur'an al-Karim zammu lil Yahudi wan nasara wa zammu lana. Duk abin da yazo a cikin Alqur'ani mai girma ko a cikin hadisan manzo Allah ingantattu ana zargin Yahuda da su, zargi ne gare mu, mu al'umman manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da ka ba ya tsaya kansu bane kawai, mu ma akan mu. Idan muka yi aiki irin aikin su, muka yi ɗabi'a irin ɗabi'ar su, hukuncin su hukuncin mu. An fahimci wannan ko? Hukuncin su hukuncin mu duka ake. Nan ma Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala shi ma ya ƙara bayani da don fassara wannan gaba ɗin. Yace la ta'tadu anil bayan wal idahi wa nashr al ilm annafi fi nas bil kitman. Yace la ta'tadu, kada ku nemi canji, anil bayani, daga barin ɓoye bayani, wal idahi, da kawo bayani a fayyace, wa nashr al ilm, da ya haɗa ilimi, annafi, mai amfani a cikin mutane, bil kitman, da ɓoye shi, wallubs, da kuma cakuɗa musu ƙarya da gaskiya, da tastamirru ala riyasatikum, don ku doge akan shugabancinku, fi duniya, a wannan duniya, alƙalila alhaƙira, ƙanƙanuwa, jin daɗi ƙanƙani ne kuma wulaƙantacciya ce, azza'ila an ƙarbi, za ta kuje na kusa. Kar ku yi hakan nan ku Yahudawa, saboda wanzuwan mulkin ku nemi canjin samun duniyan nan wulaƙantacciya, ‘yar kaɗan, abin gushewa nan kusa. Ku ƙiyadda ku bayyana, ku zo da bayani filla-filla da yaɗa ilimi mai amfani ga mutane don koyi muƙaminku ya tabbata, don abin da kuke samu na duniya da ake tara muku shi ma ya tabbata kai da gushe. Ku bar abin da kuka tabbatar da shi ya ƙi ne haka yake, kun tabbatar da shi shekara da shekaru. Kar ku yi hakan.
Shi sa hadisi da ya zo a cikin Abu Dawud, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, manzo sallallahu yana cewa man ta'allama ilman mimma yubtaga bihi wajhullah la yata'allamu illa li yusiba bihi ardan min ad-dunya lam yaruh ra'ihatul janna yawm al-qiyamah. Yana cewa man ta'allama ilman, duk mutumin da ya nemi ilimi, mimma yubtaga bihi wajhullah, ilimin da ake neman yardan Allah da shi, dan ka cire kanka jahilci da shi, ka bauta Allah yanda Allah yake so, sannan kuma ka cire sauran ƴan uwanka jahilci, su ma su bauta Allah yanda Allah ya ce a bauta mishi. To kai wannan ilimin da ka nema la ya ta'allamu, bai neme shi ba illa li yusiba bihi ardan min ad-dunya, dan ya samu dan wani lagwada, dan wata kaddara, dan wani abin jin daɗi na duniya, abin da ya isa shi kenan shi, dan wannan ne kawai shi. To sai manzo Allah ce lam yaruhu ra'atul janna, wannan mutumin ba zai shaƙi kamshin aljanna ba, irin wannan malami. Dan wannan ne kawai shi, shine burin shi, ba dan ya cire kan shi jahilci ba, kuma ya aiki da abin da Allah yake so, kuma ba dan ya cire wani shi jahilci ba, kuma ya nuna mai shi ma ya bauta Allah yanda Allah ɗin yake so. To wani mutum ba zai shaƙi ƙamshin aljanna ba. Wannan hadisi ya zo da shi. Shi ne suke magana ta zaka tara mafi yawancin waɗanda suke karantarwa don neman abin duniya, za ka tadda su sun fi kowa nisantan aiki da abin da suke karantarwa. Don ba shi da hadafinsu, hadafin zai wannan kuɗin ko da suke samu shi suke buƙata kawai. Wannan shine hadafin nasu, shine burinsu, shine ƙimarsu, kuma shine mutuncinsu. In kana badawa ka kai ne mai mutunci, in baka badawa baka da shi. Dan ƙara fitar da wannan dai gaba ɗin a fili, Imam Sa'idi shi ma a cikin tafsirin shi Taysir Karim Rahman shi ma yake cewa huwa ma yahsul lahum min al-manasib, shine fa abin da suke samu na muƙamai wal ma'akil da abubuwanci Allah ce tawahhamuna in qida, wanda suke ɗaukan cewa in sun faɗi gaskiyar fa abin da suke samu zai yanki, jama'an za su gudu, za su daina badawa, za su daina badawa, ba za su same shi ba. Za ka sai yana kallon shi na aikata abin da bai da kyau, amma ba zai iya gaya mishi wani abu bai da kyau kaka aikata ba, ba zai gaya mishi da yana ganin abin da yake bashi zai daina bashi. Ba bai halatta ba, akwai riba kaza ka ya tawaham, ya ruɗe, ba kuma lalle haka din ba ne, yana ka gaya mishi mai canja, mun kuna tare da shi har yanzu ya ga kimar ka, ya ga kimar ka duka ake. Suna ganin in sai haka nan abin da suka zai yanke musu, ina amanu billahi wa rasuli, in sun imani da Allah da manzon shi, fashtarawha bi ayatillah, to shikenan sai suka sayi wannan kaddaran da ake ba su na duniya ɗin nan da ayoyin Allah, suka ɓoye ayoyin Allah din ba su bayyana su ba don a dinga ba su wannan abu, ko kuma suka wa ayoyin Allah tawili, suka halatta wa mutane abin da Allah ya haramta musu, domin suna ganin idan suka ce haramun ne, su waɗanda suke ba su ƙila nan ne hanyar samun kuɗin su ma sun rasa kenan, ko kuma mutanen su doge akan haramun ɗin kuma su daina ba su. An bayyana nan ko? To da haka na abin da suka yi wasu tahabbuha, sai suka so wancan muƙamin nasu da wannan kaddara ta duniya da ake ba su, wa atharuwa, suka fifita ta akan bayyanar da gaskiya da kuma sakamako a gidan lahira. Suka yi wannan, haka suka yi. Har ila da yin Sheikh Ibn Usaimin rahmatullahi alaihi shi ma ya ƙara fito da bayani a fayyace akan wannan, ya ce la ta'khudhu bi ayati al-jah war ri'asa, kada ku ba da ayoyina don ku samu ainihin matsayi da muƙami da girma a wajen mutane. Kakwai hakan. Duk yanda mutuncinka ya zube a wajen mutane don ka faɗi gaskiya, mutuncinka bai zube ba. Duk yanda wani ya ƙika don ka faɗi gaskiya, shi ma nan ba ƙiya ba ne a wajen Allah.
An bayyana wannan ko? Sai ce ma ashba zalika, abin da ya kama da wannan, li'anna bani Isra'ila, don bani Isra'ila innama kafaru, sun kafirta ne, yuriduna duniya, nan neman duniya kawai, ba ba sun san gaskiya ne. Alladhina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun sani, ba wai dan ba san, a sun sani, duniya kawai. Sai sa walau annahum ittaba'u Muhammadan sallallahu alaihi wasallam lakanu fil umma, wallahi da a ce sun bi manzo sallallahu alaihi suna kan mataki kololuwa na daraja, suna mataki kololuwa na daraja da mutunci da girma da kima. Wala utu ajrahum marratayn, da an ba su ladan su kashi biyu. Lakin hasadan, sun ibin manzo Allah da hasada bai fito daga cikin Yahudawa, ya fito daga cikin Larabawa. Wabtiga baqal hajah, kuma sun yi haka ne domin mutuncinsu wa sharab da matsayinsu da ɗaukan su waye wanzu. Da haka ne wanda sai sun yasu falami umir ba su imani, sai kauce hanya, sai kibin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, ba su bi wannan ba duka. An binci wannan ko? Wannan ɗabi'an Yahudawa kenan. To a nan bayan mun ji wannan, wala tashtaru bi ayati samanin qalila, daga cikin abin da aka fassara a kai bayan ma ya akhuzunahu min ardid dunya, sannan kuma baqauri asati, sannan kuma ta'alimud dini bil ujra, karantar da addini a ba su lada. To ana wajen shine, to shin ya halatta mutum ya karantar da alqur'ani a bashi lada? Irin makarantun da ake buɗe na islamiyya, makarantun da ake buɗe na hadda da makamantansu, ya halatta ko bai halatta ba? Ma babu wajen kiran mutane zuwa ga addini, yi musu wa'azi, ganin ana barna a bayan ƙasa, ma'aruf ba a aikatawa, munkar ake aikatawa, wannan ittifaqan ba buƙatan sai an baka za ka yi wa'azi ake, wannan bai halatta ba. Wannan shine aikin dama annaba su. Dama abin da ya kawo annaba su ne su yi umarni da aiki mai kyau kuma su yi hannu daga mummunan aiki. Wannan shine aikin da malamai suke yi. Wannan ko karantar da kai wani abu na addini, ka iya karanta alƙur'ani, ka haddace alƙur'anin da ake a islamiyya kila ko wasu abubuwa na littattafai da ake sawa a cikinsu, wannan shi muke magana akai. An fahimci maganan ko? Amma wannan wa'azi da annaba suke yi, tsawatar da mutane daga aikata mummunan aiki da suke aikatawa, umurtan mutane su aikata kyakkyawan aiki da Allah ya ce su aikata. An fahimci wannan ko? To wannan bai buƙatar lada. Isa an kuma a can nake wajen nake magana akai wajen a gaje ka je kai daura ko wajen muhadara ko abin da ya kama da wannan misali kenan ko wa'azi. Ba buƙatan a ce sai an tsaya an yi ciniki da kai. Amma wannan da ake magana karantarwa baka lada, to a wajen malamai sun yi saɓani a kan shi zuwa gida biyu ko kuma zuwa gida uku. Alƙawul awwal, zance na farko, jamhurin malamai sun tafi ya halatta ka zauna ka buɗe islamiyya, ka buɗe hadda, ka ce ba za ka karanta ba sai an biya ka. Suka ce wannan ya halatta. Suna ganin wannan bai shiga cikin wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, bai shiga cikin wannan. Me hujjansu? Sun kafa hujja da hadisai guda biyu. Hadisin farko, hadisin da zuwa cikin Bukhari da Muslim, hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhuma, inda yake cewa anna nafaran min ashabin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam marru bima'in, ma'ana wasu jama'a daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam sun wuce wani ruwa, sun wuce wasu mutane ma'abuta ruwa. Fihim ladir, a cikinsu akwai mutumin da yake kunama ko maciji ya sare shi. To nan fa arada lahum rajul min ahli ma, Sai wani mutum daga cikin mutanen da suke zaune a gefen ruwan nan sai ya bijiro musu, su wa'annan sahabbai, yake ce musu: hal fikum min raqin? Shin a cikin ku akwai wanda yake zai iya bada magani? Akwai wanda zai iya yin addu'a, zai iya yin tofi? Muna da wani mutum daga cikinmu kunama ko maciji ta harbe shi. Sai suka ce inna fil ma'i rajulan ladhigan, lalle a gefen wancan akwai wani mutum wanda kunama ta harba ko maciji ya harba. Fan talaka rajul minhum, sai wani mutum daga cikin sabon manzon Allah ɗin nan ya bi su. Fa qara bi fatil kitab, sai ya karanta Fatiha. Ala sha'in, suka yi ciniki, zan karanta Fatiha mashi ruqiya da ita, amma za ku bani garken akuya awaki guda 100. Ya suka amince. Da haka ne sai karanta mishi Fatiha din, fa bari'a, mutumin sai warke. Fa ja'a bisha ila ashabi, sai to da tumaki da awaki guda 100 zuwa ga ainihin mutanen shi. Fa karihu zalika, suka ce su sau ba za su amsa ba, ba sa so. Wa qalu, suka ce akhasta ala kitabillahi ajran, ka amshi lada akan littafin Allah. Hatta qadimul Madina, suka tawo garin Madina. Fa qalu, suka ce ya Rasulullahi, ya manzo Allah, akhadha ala kitabillahi ajran, ya anshi lada akan littafin Allah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, sai manzo Allah ya ce inna ahaqqa ma akhadtum alaihi ajran kitaballah, lalle mafi cancantan abin da za ku amshi lada akan shi shine littafin Allah, shine littafin Allah. Wannan hadisin farko ke. Sannan sai hadisi na biyu, hadisin Sahal bin Sa'ad, shi ma dai wannan dogon hadisi din na matan na Alwahiba, wanda ta zo wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi take cewa ya Rasulullah, ina so ka aure. Fa sa'ada ilaiha an-nazar fa sawwabahu summa da'da ana so. Manzo Allah ya kalle ta, ya daidai da kallon shi, sannan ya sunkuyar da kanshi. Sai wani sahabi ya ce ya Rasulullah, in lam yakun laka bi haja fa zawwijniha, in baka da bukatan ta ya manzo Allah, auren mun da ita. Sai manzo Allah ya ce to shikenan, zai kawo sadaki. Sai dai buga buga bai samu ba. To shine manzo Allah yake ci mishi, ma aka min alqur'ani, me yake tare da ke na alqur'ani? Sai ce na da sura kaza da sura kaza. To sai manzo Allah ya ce zawwatuka ha bima ma aka min alqur'ani, na auren maka da ita da abin da ke tare da ke na alqur'ani. Wata ruwaya kuma allimha, ka je karanta da ita wani abu a cikin alqur'anin duka. Sai suka ce kenan aka karanta da ke nan ya tsaya matsayin sadaki, da zai karanta hakan nan za ta biya shi. An bayyana wannan ko zancen farko misali kenan. Amma wannan hadisin farkon nan akwai itiradi a cikin shi. Malamai sun kasa an sallada wajen karantar da alqur'ani kashi uku: al'ujra ala tilawa, al'ujra ala ta'lim, al'ujra ala shifa. Kashi uku. Ka anshi lada wajen karatun alqur'ani, ka anshi lada wajen karatun alqur'ani a lokacin da zaka karantar da mutum, karantar da shi ala ta'lim, shi kuma al'ujra ala tilawa, tilawa kawai, ka karanta alqur'anin kawai ba don karantar da shi ba, ba don mishi magani ruƙuya ba, tilawa kawai ji sautinka. Sannan sai na uku ma al'ujra ala shifa, akan magani waraka, ka zo ka mishi ruƙiya, karanta mishi alƙur'ani dan ya samu waraka, yana ciwon kai ko aljanu sun bige shi ko abin da ya kama da wannan, ko kunama ta harbe shi ko maciji ya harbe shi, ka yi addu'a ka tufa a wajen ya samu sauƙi a wajen. Kashi nawa kenan? Suka ce wancan hadisi din suka kawo na wannan da kunama ta harba ko maciji, ujira ne alama za akan magani, akan ruqiya. Dan sun tambaye su hal fikum min raqin, akwai wani mai addu'a a cikin ku? Sai ya zo ya karanto Fatiha, kuma aka samu waraka duka. Dama yana sunan Fatiha a ruqiya, sunanta ne aiko yana cikin wannan shi ma hakan. Sai shi da hakan nan babu hujja a cikin wannan, babu hujja a cikin wannan, bai da shi.
Suka ce kuma wannan hadisi na Sa'ad bin Sa'ad na wannan mata, na auren maka da ita da abin da ke tare da kai na Alqur'ani. Suka ce akwai itiradi shi ma a cikin shi, akwai ihtimali. A wannan ruwan ta zo haka nan saboda matsayinka na malami, na auren maka da ita ne saboda darajarka kana malami. Kuma zai ɗaukan cewa na auren maka da saboda Ƙur'anin da ka haddace, da kuma wacce ruwaya karantar da ita wani abu na Alƙur'anin, duk da suna raunana wannan ruwayan da kake. Haka akwai ihtimali, akwai ihtimali ko? Suka ce mala ihtimal yasqutu al-ihtijaj. In akwai ihtimali babu wani hujja da wannan duka ake. An bayyana wannan sai suke gani ba wani ba ne. To zance na biyu su suka ce la yajuzu, bai halatta ka buɗe islamiyya, makarantar hadda, ka sa kuɗi duk wata ana biyan ka, in ba ma ba a biya ka yi kora. An bayyana wannan ko? Suka ce bai halatta ba. Suka ce akhazul ajri ala ta'limil qur'ani, an sallada wajen karantar da alqur'ani. Duk wani muna magana akan alqur'ani, ba sauran littafan fiqh ba ko nahwu ko sarfu ko ba su ne ba ko qur'ani muke magana akan shi. Suka ce bai halatta ba. To su ma sun kafa hujja da ayan alqur'ani mai girma inda Allah ta'ala ya ce qul ma as'alukum alaihi min ajr, ban tambayan ku lada akan wannan alqur'ani da nake karantar da ku, nake koya muku shi, nake nuna muku abin da ke cikinsa na lada. Ni ko abin da nake buƙata illa man sha an yattakhiza ila rabbih sabila, ina buƙatar mutumin da ya so ya kama hanya zuwa ga Ubangiji, in kira ku dai mu haɗu, mu haɗa hannunmu mu bi hanyar Allah kawai, shi ne burina. Ban buƙatar lada a wajen ku. Wannan Qur'an da nake karanta muku, muku fassara shi, muku bayanin shi, in ga muku saƙon shi, in karantar da ku shi, ba na buƙatar lada akan shi. Inda ina buƙata ne wasu daga cikin ku su to mu bi hanyar Allah, bauta Allah shi kaɗai. Wannan shi nake buƙata ne. Sannan ga hadisin Abdurrahman bin Shibal yana cewa iqra'ul qur'ana wala ta'kulu bihi, ku karanta alqur'ani kada ku mai da shi abincin abinci, wala tastaksiru bihi, kada ku nemi yawaita abin duniya da shi. Ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, isnadi ingantacce. Wannan asari na shi Abdurrahman. Ku karantar da alqur'ani, ku koyar da alqur'ani, kada ku mai da shi abincin abinci, kada ku nemi yawaita abin duniya da shi ake, kada ku yi wannan. An bayyana wannan ko? A wannan zancen ke. Zance na uku su ne waɗanda suka yi tafsiri. An bayyana wannan? To sai suke cewa nasu amma ta'alimul ilm ko ta'alimul qur'an bil ujra, karantar da alqur'ani da lada ko ilimi da lada, fa in kana qad ta'ayyana alai, in ya zanta fardul aini akan ka, wala yajuzu an ya'khudha alaihi ujratan, bai halatta ya anshi lada akai. Fardul aini akan ka, mutane suna cikin jahilci, kuma kai ɗin nan kai ne Allah ta'ala ya horewa iya karatun alƙur'ani da karantarwa, kuma gashi kana da sana'an da kake yi, kuma ana ma buƙatan wasu mataimaka su taimaka wajen karantarwa ɗin, ila kai kaɗai ne ko ku biyu, kuma ana buƙatar mutum 10, haka na fardul aini akan ku. To nan ka anshi lada, ana ma lalashin jama'an ne ku taho ku yi karatu, to an san lada haramun ne, bai halatta ba, da yanzu fardul aini akan ka, kaka ansa. An bayyana wannan kaman irin makarantun ƙauye-ƙauye nan da ake ciki na boko ba ma na addini, sai kita da su can ba ma sa musu kuɗin makaranta da ake biya, duk kuɗin makarantar da ake biya nan cikin birni ake sawa, su can ma kyauta ba sa zuwa. In lokacin da mana ba ana ma kula makaranta ne, ma a zuwa makaranta, an tafi gona. To ka ce su biya kuɗi, ina za su biya kuɗi? In lokacin da mana sai fa da man ta wuce, kuma an girbi, an cashe, an sa a cikin rumbu suna da makaranta. Ina magana ya biya misali kenan, ina kuma magana ma addini misali kenan aishi. Kaga a nan ka ce wai sai an biya ka sanin za ka yi wannan, ka aikata haramu, kuma ka kora mutane daga addinin Allah. Wannan tafsir na farko kenan. Na biyu kuma ya juzu, ya halatta an yatanawala min baitul mal, Ma yaqumu bihi haluhu wa iyaluhu. Ya halatta in akwai baitul mali, baitul malin ta dinga ainihin biyan shi abin da zai tsaye da halin shi da iyalin shi. Mana hukuma su dinga biyan shi, su dinga biyan shi albashi, yana karantar da mutane addininsu. An bayyana wannan ko? To na uku na ƙarshe kenan, fa in lam yahsul bihi minhu shay, in babu wani abu da yake samu daga baitul mali, ko kuma babu ainihin baitul mali din kamar irin ƙasar mu a yanzu. An bayyana wannan ko? Karantarwar ta yanke shi daga zuwa sana'a. Karantarwar ta yanke shi daga zuwa sana'a. To shi wannan fa huwa kama lam yata'ayyan alayhi, wannan kamar bai zanto fardul aini akan shi ba. Suka ce wa idza lam yata'ayyan alayhi fa innahu yajuzu an ya'khudha alayhi ujra. In dai bai zanto fardul aini akan shi ba, ya halatta an shi lada. Mun suka ce haka nan, in dai zai zo ya karantar da ku ba ku biya shi ba, shi kuma da iyalin za su zauna a cikin yunwa, za su zauna a cikin yunwa da kake. To kuma haƙƙin kanshi da haƙƙin iyalin shi ya fi akan haƙƙin ku. Kuna tashi a nan ku je wani ƙauyuka ku je ku nemi karatu. Don kowane ɗan adam baligi Allah ya umarci shi ne ya tashi je nemi karatu, ba lallai karatun ya biyo shi ba, ya je nemi karatu duk inda zai je nema, je nema shi. Idan ko ba zai je nema kuma ya tsara malami, kuma in ya tsara malami din ba a biyan shi, to malamin zai shiga cikin halin kunci da kaskanci shi da iyalin shi. To a nan lokacin wannan karantarwa bai zanto fardul aini ga malamin ba. In bai zanto fardul aini akan shi ba, sai da kun tsare shi, to wajibin ku ne ku biya shi ya karantar da ku. To wannan shine tafsirin da a wajen al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal suka zo da shi akan wannan. Akwai magana mai faɗi akan wannan qadiya din, amma in muka je can gaba akan ayoyi din, duk da malamai sun kawo maganan kaɗan a cikin nan, amma dai a can gaba akwai inda zo da magana akan wannan din sosai ma sama da wannan. Da muka zo tafsiri a wajen, in Allah ya kai mu da lafiya za mu yi ƙara bayani akan wannan, amma dai wannan dai shine bayani akan. Akwai zantuka wajen to in an ka cire Qur'ani, karantar da mutum nahau da sarfu da ainihin fiqh, ahlali da ashmawi, su ma suke misali kenan ake da tattauna da ake akan su, shi ma wannan. An fahimci wannan ko? Haka shi ma hukuncin yake. Amma wannan tafsir muka yi shi ne ke da kyau a nan. An gane? Tafsir muka yi shi ne ke da kyau. Na farko dai idan fardul aini akan ka ne kuma kana sana'a da kake, kaka shi kuɗi. Idan kuma hukuma suna biyan ka shikenan. In ba hukuma din, sannan kuma in ka tsaya kana karantarwa sana'a ga samu tasgaro, to nan dole a biya ka. In ba za a biya ka ba, ka bar su, ka je ka nemi sana'anka misali. Ka je ka nemi sana'anka, kana ciyar dan kana ciyar da iyalinka. Wannan shine daidai duka ake. In ko sun tsare ka karantar da su din, to ka karantar da yara, a biya ka kuɗinka. Kuma hadafin dama can ba ka yi don kuɗin ba ne, a kuɗin dan ya ɗan riƙe ka ne ka ci ka ɗan sha, ka yi sutura, rufin asiri kai da iyalinka. An fahimci wannan ko? Haka hukuncin yake. To mu tashi a nan insha Allah, wa iya ya fata ko insha Allah zuwa gobe sai mu karasa gaba ƙarshe ta aya din, sannan kuma da bayani akan wasu fa'idoji za mu iya fahimta a cikin ayar Allah su ya shi mu tsaya nan gurin Allah ce humul jama'a, su ne waɗanda suka taru akan gaskiyar abin da da shi. Dan an ce aljama'a ma wafaqa alhaq wa in kunta wahdak. Jama'a shine duk abin da ya dace da gaskiyar da abin da manzon Allah ya zo da shi, ko kai kaɗai kake kai. Dukkan masallacin nan gabaki ɗaya kowa ya tawaye, kai kaɗai kana kan abin manzon Allah yake so, kai ne jama'a. Waɗannan ba jama'a ke kiransu ba a islahi na shari'a. A wata ruwaya kuma manzon Allah ce hum ala misli allazi ana alaihi wa ashabi, su ne waɗanda suke kan abin da ni nake kan shi yau ni da sahabbai na. Su ne ake kiran su za shiga cikin aljanna, za su tsira daga ainihin barin shiga wuta. To a nan an samu ƙungiyoyi da yawa a Cikin ƙungiyar musulunci, amma rassan su guda huɗu ne su. Akwai Jahamiyya, akwai Khawarij, sannan akwai Qadariyya, sannan akwai Rafida. Da wayannan ƙungiyoyi guda huɗu daga sun duk sauran ƙungiyoyin suka resantu har aka kai wannan kasuwa guda 72 ɗin ‘yan wutan da kansu ake da aka suna cikinsu. Shi za ka da duk wata ƙungiya, ko da bata kira kanta Khawarij ba, in tana da ɗabi'ar irin na Khawarij, Khawarij ta shiga cikinsu duka ake. Duk da ƙungiyar khawarijancin ta da ƙungiyoyi daban-daban ne, kowa da abin sun dai tare akan abu guda ɗaya, usul, wasu usul daban wanda suke ginshiƙin su ne, amma kuma sun bambanta akan wasu fahimtoci. Haka ma ƙungiya ta ainihin Murji'a, in irin su Qadariyya da ire-iren su misali kenan, da ahlul kalam irin su Asha'ira, Maturidiyya, Kullabiyya duka ake. Haka nan ƙungiyoyi sun dai kasu kashi-kashi. Da ya faɗi wanda yake buƙata a yi bayani akan sun bayani akan su a cikin usul ɗin sannan ko to wannan shine da aka ce.
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum. Malam, mace ce jininta yana mata kwana 5, sai wannan karon ya yi kwana 7, sai kuma bayan ya ɗauke da kwanaki 9 sai ya dawo. Shin yaya za ta ɗauke shi? Na haila ne ko kuma na istihaba?
Yana mata kwana 5 sai kuma kwana 7. Abin da yake aukuwa shine idan mafi yawancin lokuta zamanin muke cin shi a yanzu, irin wannan wasa da jinin haila yake yi, mafi yawanci amfani da mata suke da magani ko allura na ɗaukan ciki, to shi ke sababa wannan abu duka ake. Ba malamai suna maganin cewa in dai tana amfani da maganin hana ɗaukan ciki, za ta tsaya kan al'adanta ne kawai. In tana kwana 5, ta yi kwana 5 ɗin, ta yi wanka, ta yi sallah. Jinin da yake fitowa bayan kwana 5 dan fasadin wa illati. An bincin nan ko? Suna cewa kullu ziyadatin fil haidi bi sabi istimali aqaqir ma'il hamli, ya ce mulghatun ko la yu'tabar, ba itibar da wannan ƙarin da aka samu, ba jinin ba ne shi. Da tana kwana 5 ɗinta ta yi wanka, ta cigaba da ibadanta, wannan ƙarin da ya samu ba jini ba ne shi, ba jinin haila ba ne, ba jinin haihuwa ba ne shi, ba jinin istihada ba ne shi, dan fasad ne wa illati, wannan maganin shi ya jawo shi. Da ka bi hana ibada wannan abin da yake. Sannan kuma zai canja din daga kwana 5 din kuma ya kuma kwana 7, dan jinin haila yana ƙaruwa yana raguwa, yana ƙaruwa kuma yana raguwa shi jinin haila din. Da tana kwana 5 sai ya ragu kuma kwana 3, tana kwana 5 ya ƙara kuma kwana 7, yana ƙaruwa haka din. An fahimci wannan ko? Da suna cewa kullu ziyadati, duk wani ƙari na jinin haila bi awsafil daml haidi fa huwa haidu. In ya ƙaru ke da siffa na jinin haila, to shi ma wannan jinin haila ne. Da haka abin za ta yi kenan wajen amfani da su, sun samu hukuncin yin ibada ko rashin ibada duka ake.
Na'am. Ta ce bayan kwana 9 kuma sai dawo. Shin za ta ɗauke shi a istihada ne?
Zai dawo, zai dawo misali, ke dai haka ya riga ya ɗauki bayan ai ɗaukin jinin haila da dawowan shi aƙalla ana buƙatan a samu kwana 13 a zance mafi rinjaye. Ɗauke shi da dawowan shi shi ne ke da wani kwana 13. Amma in bai kai hakan nan ba, to bai zanto jini na ainihin haida ba, zanto jan illaci ne wa fasadin kawai daga ake zai koma. Duk da cewa akwai saɓani tsakanin malamai, amma mazan Malikiya suna ganin kwana 10 ɗauke shi dawon shi, in ya ɗauke ya dawo bayan kwana 10, to nan jinin haila ne sabo da ya zo ake. Amma wancan saboda hadisin ainihin Shuraih, Qadi Shuraih, Hasar Sayyidina Ali radiyallahu anhu, wanda shine Hanabila suka ɗauka suke amfani da shi, kwana 13.
Wannan yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Wanda zai yanta bawa na kafara tunda yanzu ba bayi, shin zai iya yanta wanda yake kurkuku?
A'a, ai wanda ke cikin kurkuku ai shi ba bawa ba ne shi. Laifi aka mishi horo ko? Amma zai kin haka nan in babu bawa akwai canjin bawa ɗin. Ko dai akwai ciyarwa in na rantsuwa ne. Zaka ciyar da miskine guda 10, ka tabbatar da miskine guda 10. In duk ukun nan ya Garba zaka iya ba, sai ka je ka azumin kwana 3. In kuma magana ne na ainihin zihari, ba bayi yanzu, za ka yi azumin wata 2 ko kuma ka ciyar. In kuma magana mutum ya kwanta da iyalin shi ne da rana a watan Ramadana, ba bayi yanzu, zai azumin wata 2 a jere ko kuma ya ciyar. A ga yadda akwai canji misali kenan, ba magana ka je inda wanda ke cikin gidan yari, a shi ba bawa ba ne, laifi aka mishi horo aka je aka kulle shi a wajen.
Na'am. Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, dan Allah idan mace ana bin ta bashin azumi na wancan shekaran kamar guda 6 bata rama ba har ta samu ciki, ga wani azumin kuma ba za ta iya ɗauka ba, wai dan Allah menene abin da ke kanta?
Za ta iya ciyarwa ko sai bayan azumi idan ta sauka lafiya ta rama?
Eh, ba dukkan ciki ba ne ko shara yake sanya mace ta ciyar. An fahimci wannan ko? Haka nan idan har za ta iya ramawa din, tana kuma tana da cikin, tana iya yin azumi abinta, tana shayarwa kuma tana iya azumi abinta, tana iya wannan duk. Sannan kuma sai dai in yaron ƙila ko da ta haife shi din da kuma wannan ciki sabo da ya zo, ƙila shekara guda kenan an samu gwanne ne. Ba ka ba ai ta yi sakaci ta da an ta wata 6 za ta iya rama kwanta, za ta ana binta azumin 6 za ta iya rama kafin Ramadan din ya shigo tukun akai, kuma tana shayar da wannan yaro. Haka akwai sakaci a cikin wannan. Amma da abin da ake magana akai shine mace mai ciki wanda tana ganin in ta yi azumin lalle za ta shiga cikin halin mashakka da kunci mai tsananin gaske, ida zai cutar da ita ko cutar da yaron nata ko shayarwa. In tana azumin tana shayarwa zai kuntata mata, zai kuntata yaro ɗin. To wannan shine ake ganin za ta iya ainihin ciyarwa ɗin daga cikin zantukan malamai guda biyar. Rashin hadisi da ya tabbata na Abu Hurairah radiyallahu anhu a cikin Sunan Abu Dauda, inda manzon Allah yake cewa inna Allah wada an musafir shatr salah wa an musafiri wal hamil wal murdi as-sawma. Allah ta'ala ya rage wa matafiyi rabin sallah, sannan kuma Allah ta'ala ya sauke wa matafiyi da mai ciki da mai shayarwa azumi. A shi matafiyi zai ajiye azumin shi, amma in ya dawo zai rama. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, ko shi zai rama daga kai. Amma mai ciki da mai shayarwa su ba su daga cikin hukuncin wannan, shi sa su aka samu saɓani akan su har wajen masaba guda biyar. Amma dai abin da ya tabbata shine asali bin Abbas da Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma duka sun inganta, ingantattu ne su. In mai tana ciki zai ba ta wahala, za ta cikin kunci ta ko yaranta, kawai ta ajiye azumin ta ciyar, kuma ba za ta rama bayan sallah. Wannan shine abin da ya tabbata ga Ibn Abbas da kuma Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, kuma suka fassara wannan aya din wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin. Rashin wannan misali kenan. An fahimci wannan ko? Wannan shine wallahu alamu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.